Wato tunasar da musu waɗanda ba sani, wanda suka sani suka manta. Ni a iya fahimta ta ko sani na, tun a zamanin General Ibrahim Badamasi Babangida aka fara samun tarihin shigowa da cocaine cikin Najeriya. Da aka ce ga wata Gloria Okon ta shigo da cocaine Najeriya. Abu ya fito, 'yan jarida suka yi mata ca. 'Yan jarida ba irin na yanzu ba. Investigative journalism.
Masu aikin jaridar binciken
Eh, masu binciken kwakwaf. Aka samu wani ya zo ya yi ƙoƙarin ya bi diddigin duk abin da ya faru. Ya kasance sai da ƙarshe ya yi niyyar ƙoƙarin ya buga abin nan, kowa duk duniya ta san cewa ga yadda aka kama ta, ga yadda komai da komai ya bayyana. Katsam sai gashi an aiko masa da wasiƙa. Ina buɗawa, ashe bam ne a cikin tashi da shi. Ya mutu, har yanzu ba a tunawa. Na sha faɗar wannan magana. Da lagiwa. Ita kuma Gloria Okon ɗin nan, tun daga sannan ba ce ga inda ta kasance ba, ko guda ta yi, ko kashe ta aka yi, ko kuma tana nan da rai aka ɓoye ta, ko kuma har yanzu tana shigo da cocaine ɗin, ba mu sani ba. To kuma tun daga wannan lokaci ne fa barna ta fara samun gindin zama a Najeriya ta kan kowane ɓangare na rayuwa. Ta hanyar wannan shaye-shayen ababen sa maye ɗin da gurɓata addini da tarbiyyar masu tarbiyya da rusa kuɗi da rusa komai na tattalin arziki a ƙasar nan. Wa'annan lokuta ne aka fara karɓo bashin IMF da World Bank. Aka fara rusa komai da muke tinƙaho da shi na gina ƙasar nan. Wannan ya zama tarihi ne, na sha faɗa, amma muka gangaro. Har aka zo matsayin da abubuwa suna ta garawa, suna ta garawa, aka wayi gari katsam da same Babangida da Abdulsalam Abubakar suka fito da Obasanjo da kurkuku da aka ɗaure shi rai da rai a kotu. Izo suka tabbatar sai da zama shugaban ƙasa. Kuma da same Obasanjon nan aka samu abubuwa na badakala a ƙarƙashinsa, har da kuɗin lantarki dala biliyan 16, ga gonarsa da aka yi da kuɗin gwamnati, ga presidential library da aka yi da kuɗin gwamnati. Sannan a lokacin sa ne fa aka fara EFCC a ƙarƙashin shugabancin Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu a cikin tenure ɗinsa ya fito iga bana jama'a ice local government 774 da muke da su a Najeriya shagon barayi ne, ina da shaida. Lokaci ke jira kai su kotu. Mu ma har a cikin namu mun kai kotun, an tsare mana su. Kuma suna nan yanzu ran da ransu wanda aka tsare. Sun fito tuni. Ice gwamnoni 36 duk barayi ne, ga shaida. Daki daki har aka zo ga misali akan James Ibori, wanda ya taɓa ba shi Nuhu Ribadu dala miliyan 15.
Ta me?
Ikai ta dala miliyan 15 da sunan kar a tozarta shi, ije kai Central Bank aka ba shi sallah, izo ga duk duniya.
Cin hanci kenan.
Ice ya ce muku wannan gwamnoni barayi ne. Ana ganin kamar tatsuniya, to ga wani bai san shi bai san shi ba. Ba dan iya bani ba, bai sai masa da kuma ba, bai bashi ajiya ba. Ya ɗauko dala miliyan 15, dala miliyan 15 ya bashi na menene? Amma duk kotun ƙasar nan aka wanke shi. Sai a Ingila da kai musu ajiyar kuɗin da shi kuma Nuhu ba tasa ta kai shi lokacin da ake neman ransa. Shi ma gudu Ingilan. Suka haɗa can, a can aka ɗaure James Ibori shekara 10. A nan Kano an yi ganji a kan cau da shan ganye da cocaine. Kuma ni kaina a ƙarƙashin wata gwamnati na je gidan gwamnati, na ji warin ganye, kuma ko ga ji warin ganye sai kai na ciwon bai sa'a ba. Hankali ya tashi, kuma a lokacin da baka tsammani, ba ma irin wannan lokacin ba, kuma a lokacin da zuwan Obasanjo daga 1999 abun ya taɓarɓarewa komai. Kuma kowa ya ji abin da ke faruwa yanzu akan shaye-shayen nan. Kaji an ce Ɗa ya kashe uwarsa, ko ya kashe ubansa, ko aboki ya kashe abokinsa, ko wa ya kashe ƙaninsa, ko ƙani ya kashe wansa, ko kuma miji ya kashe matarsa, ko mata ta kashe mijinta. Yanzu kowa ya zama tsoron kowa yake ji saboda irin yanayin da aka gurɓata a wajen shaye-shayen ababen sa maye na haukatarwa. To saboda Allah, yanzu idan mutane suna da hankali, ai ka kamata ai mu zo mai tunani daga 1999 in ce ba mu ɗauko tun daga 1985 Augusta da uba da Babangida ya fara mulkin can ba. To mu ɗauko ma daga 1999 ɗin da jami'a da Nuhu Ribadu ya gaya mana ga matsalar local government, ga matsalar jihohi, ga wasu shugabanni wani har aka samu Abacha a lokacin, aka samu Abdulsalam Foreign Reserve, har abubuwan suka biyo baya, har aka zo kan gashi an sami Diezani Madueke, wacce ta yi ministan mai a lokacin Jonathan, ta gudu da kuɗin da ake zargin za a iya yin kasafin kuɗi na shekara 5 a Najeriya, har yanzu ba a karɓo ba. To ya ilahi, ya kamata mai takantawa akan wayannan mutane. Kuma Allah ya haska mana an taɓa ƙaddamar shari'a musulunci a wadan tsakankanin lokacin ba, a lokacin Obasanjo. Kuma aka zo gashi a ɗan tsakankanin wani lokacin aka zo aka yi musulmi da musulmi. To yanzu me muke jira kuma? To ina tabbatar maka ni Abdulkarim Ɗayyabu, anything short of Islam, count me out. Duk abin da ya gaza a musulunci, to ka bar ka sa da ni a ciki. Saboda ka ni ina nan sai na tsaya tsayin daka, in Allah ya yarda ba zan mutu ba sai na ga an kaddamar da mulkin musulunci, shari'ar musulunci, mu'amalar musulunci, komai na mulki a musulunci, an wa duk irin waɗannan miyagun mutane hukunci da Allah ya ce a musu a musulunci. Ka magana ce na cewa mutane suna ganin cewa wani abu zai yiwu ba, su ne ba sa son ya yiwu. In ba Allah ne fito ƙarara a cikin Alƙur'ani ya ce abu kaza ba zai yiwu ba, to kar ka fitar tsammanin zai yiwu. Ka tabbatar cewa ƙoƙarin ka shi zai taimaka a yi. Amma in ka ce ba zai yiwu ba, ka karaya. Kuma Bahaushe ba ce wanda i karaya shi ne ya rasa. To kuma ba a so mutum ya yi raunin imani ma, ballantana a ce ya rasa imanin gaba ɗaya. Wanda ka magana ce na cewa in akwai malamai na hakika waɗanda ke na imani duk lalacewa duniya ba a sana Allah, to a samu wanda za su ansa sunan wato da ake cewa magada annabawa, zo mu haɗu, mu haɗu da mu ɗaliban da muka yi imani da abin suka karantar da mu na hakika, Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zo mu tabbata ya za a yi a junanmu mu samu irin wanda suka dace da mulkin nan, a yi duk juyin da hali za a yi, juyin juya halin duk da za a yi, a tabbatar a cikinsu in akwai tsarkaku mu tafi da su, in babu a tafar da su, a samu tsarkaku mutane a gina su, ko kuma a duk kwamatsan da za a yi a samu tsarkaku a can, a samu tsarkaku a nan, haɗa su su tada ƙasa. Dukkanin mu 'yan ƙasar nan ne, ma da haƙƙi a ƙasar nan daidai da kowa. Da babban illar da muke fama da ita shine mafiya yawan mutane suke hawa doron mulki gani suke duk sauran mutanen da ba sa mulki ba su da wani iko a ƙasar sai da aka yi da su. To ban da ni a cikin ƙirga, amma da ni a cikin rairayin mutum 'yan bakin Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka magana ce na cewa ni na tsaya tsayin daka, duk wani mugu a ƙasar nan, duk wani makiyin Allah, duk wani makiyin bayin Allah da ƙwarai, sai na yaƙe shi. Kuma na tabbata Allah yana tare da ni. Mun ba dan Allah yana tare da ni ba, wanda za a yi mutane su samu a gaba ni ko in sa su a gaba irin haka, kuma ina nasara, kuma su suna da tabewa. Saboda haka magana ce ina kira ga duk wanda yake yayi imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, ya zo ga Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci na ƙasa, a zo a haɗa a tabbatar yaya za a yi a yi maganin duk wannan matsaloli, kamar yadda Allah ya tanada, kamar yadda Annabi ya koyar, kamar yadda sahabbai da tabi'ina tabi'una suka ɗora akan abin da Annabi ya koyar da su.
Su fa matasan da yake su ake wa maƙarƙashiya akan abin da ya shafi harkar kayan mayen nan, wace shawara za ka ba su domin su san inda yake musu ciwo?
Ai magana ce da cewa in akwai iyaye, to su za ka fara jawo hankali, so su suke da alhakin tarbiyyantar da 'ya'yansu, sannan gwamnati. To gwamnati ga ta kasance, in ba iyaye ne su ma suka kasance shigi irin gwamnatin ba, to kaga tilas ne kuma a zo a yi tunanin wani abu daban. Saboda magana ce na cewa mu sa'ad da muka yi mun taso da gidajen tarbiyya. Mu gidajenmu ba wani wanda zai zo ce zai fuskanci Abdulkarim Ɗayyabu cin mutunci akan kakannina ko iyayena ko yayyena, balta zuwa kaina. Saboda haka magana ce na cewa iyaye su ɗau darasi cewa in da su saki ƴaƴan sakaka ko kuma suna aure sakaka Ko kuma suna zina sai zina su haifi ƴaƴa sakaka. To yanzu ya kamata san cewa Annabi ya faku. Ga fa irin ya za su zo su haɗu da Allah akan duk abin da suka yi. Ko ɗan shege kai, ba laifinsa ba ne, laifin kai ne da kai ɗan shege. Amma shi sai ya shiga aljanna, kai ka shiga wuta. Amma saboda haka nake so iyaye su san yadda za su yi tarbiyyar da 'ya'yansu, mazansu da matansu, ƙananansu da manyansu, masu auren da marasa auren, zawarawa da 'yan mata, duk a sanya za a yi musu tarbiyya. Inda ga yadda gwamnati take, ita aikinta shine in tana rigima da abokan hamayyata, waɗannan su shayar da waɗannan ganye ko ƙwaya, waɗancan su shayar da waɗannan ganye ko ƙwaya ko cocaine, a zo a riƙa rigima a juna, kamar yadda aka haɗa rigingimu a gidan sarauta, aka haɗa rigingimu a gidan malanta, aka haɗa rigingimu a gidan attajiran ƙasa da shauran makamanta irin waɗannan abubuwa. Bantana a siyasa da ta zo aka rabu da Allah, aka rabu da kowa da komai na Allah, aka rungumi tsarin Yahuda Nasara. Muke fatan kowa ya farka, isan ba wani ya halitta mu face Allah subhanahu wata'ala, kuma daga Allah muke, kuma wajibi ne tilas tilas ɗinmu ga Allah za mu koma.
Saƙonka na ƙarshe.
Insha Allahu, ni ina tabbatar maka nan da 'yan watanni za mu ga kyakkyawan canji da muke buƙata cikin yardar Ubangiji. Duk wani abu da suke bubballa take bayyana abu ne na misalin fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Saboda haka nake jan hankalin mutane, in mai rabo, mai kyakkyawan fata da Allah, da san shiga aljanna ba tare da hisabi ba, da san kaucewa azabar wuta, da san rabu da kowa lafiya, to ga hanya. Saboda haka nake kirawo kowa da kowa, fata na ina ma da Allah bai yi wuta ba ma gaba ɗaya, dukkanin mu tashi a yan aljanna kamar yadda Annabi Musa ya so a yi. Illa Allah ya riga ya tsara tun kafin a yi duniya, an umarci alƙalami ya rubuta duk abin da za a yi tun daga yin duniya har zuwa kan yin mutane, tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Hadu Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan al'umma ƙarshe, cewa duk waɗannan abubuwan sai sun faru. Saboda haka mun san wannan abu ne kaddara ce. Mu dai fatan da muke fata, Ubangiji Allah shiri dukkan waɗanda suka gurɓata. Mu kuma muna daɗa gode Ubangiji da Allah ya kiyaye mu ba mu gurɓata, kuma Allah ya sa ba za mu gurɓata ba ila yawmil qiyamati.
Allahumma amin. Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan dangane da wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, akan abin da ya shafi wannan lamari da ita so na belin wani dilan ƙwaya da wani kwamishina a jihar Kano ya karɓa, wanda shi ya kalli abin a matakin tarayyar Najeriya da mayar da harkar kayan mayen ta samo asali. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu, kuma za a yi amfani da darsan da ke cikin wannan tattaunawa yadda zai zama mun gudu tare mun tsira tare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.